Nan arafkana ga ayoyin Allah na halitta da Ƙur'ani. Ɓangare na biyu, shagaltuwa da abubuwan da 'yan adam suke gani da idanu na ci gaba na more rayuwa ta duniya, sai mutum ya je ya shagala da wannan abin. Kamar yadda muke yau, yadda muke kula da kasuwancinmu da nomanmu da kiwo da siyasa da aikinmu na gwamnati da na kamfani, ba kamar da muke kula da waɗannan abubuwa ba ne. Sai 'yan kaɗan ma kan mai da hankali nan za ce kai wannan bai da aikin yi. Za ka samu matsala a rayuwa ka kai za a zauna kullum karatu addini ake yi, kai za a zauna kullum bincike addini ake yi. Da baka yi karatu addini ba ka sauna abu gaba me ka zama? Mu tambaye ka, ka ba da amsa. Da baka mai da makaratun addini hankali ba ka zauna ma wannan abin da ka zamo, me ka zamo? Ba so ka tafi unguwar kuma ba a yi da sanin ka ba, kowa san ka. A unguwar kuma ba wanda san ka, yan kaɗan da ne suka san ka. Illa ce shagaltuwa da wa'annan yana ciki. Ka je ka yi duk abin da za ka yi, ka kula da addinin ka malam 100% fiye da yadda kake kula da abubuwan more rayuwa ko abubuwa na samun ci gaban rayuwa da ake gani da ido. Ka je ka bi su gwargwado yadda kake da buƙata a rayuwarka. Shi ko wanga addini ka yi mai riƙon gigigi ko shi ko kafa katako, to za ka fita. Ba ana nufin kuma ka yi batun rayuwarka ba, ka zo ka yi zo na ɗai da ai magana ka ce addini abai zai yiwu ba. Dole kuma ka yi ƙoƙari ka kula da abin da za ka samu, abin da za ka samu ya zamo sanadiyar rayuwa gare ka. Amma manufar shi ne cimma wannan daman don shi ne wa ma khalaqatul jinni wal ins illa liya'budun. Duk wanga buge-buge da ake, mai hankali yana ci ne don ya rayu, yana biɗa ne don ya rayu. Ba wai kana rayuwa ba ne don kai ta ci. Ba rayuwa ake ba don a yi ta biɗa, biɗa ake don a rayu, ci ake don a rayu, ba ci rayuwa ake don a yi ta ci ba. Yanzu haka muka koma kawai mutane sun tafi da rayuwarsu, wani bai ma san abin da ake yi ba, sai ya ga an mutu sai tuna ce ka subhanallah, wani ina da zai Allah gafarta mai. Daga nan ya kaba kai ne ya kwa sai radda ta cimma shi ma sai ya ga abin da ake yi. Ai kuskure ne wannan, kuma sai ta cimma mutum, ko ya shirya ko kai ya shirya.